Ba kai take gaya ba. Ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ya sai da ta minti 25 non stop ba wanda ya ce mata ƙara. Sai nace kin gama? Tace, nace in ma da wani abin ƙara tunowa. Nace masa ka san wannan magana da take hucewa take yi. In ka tsokani mace ba ta huce. Ta ta faɗa, ta ta faɗa, ni wannan abu, ni wannan zama kaddara ne ma aurenka, ni auren nan kawai dole ma aka yi mun, ni ba ma san ka nake ba, ma ka fita Allah sa kai hatsari mota da kai, ni in ka ci kaɗan halan ma, in ka ci kaɗan halan ma ni ka bani takardata, in kai ɗan halan ne ka sake ni, duk kana jinta ta gama. Ta gama ka ce to Allah baki haƙuri. Tunda kai ɗan halan ne ba ka sake ta ba ai. Amma an ka biye maganganun mace sai ku yi ta faɗa. Ta zazzage ka fa kuma tana son ka. Ta ce in ka isa ka sake ta kuma ba sakin take so ba. Yanzu wani da matar ya bata mata rai ta ce kai auren nan ma ba kaddara ba ce, auren ka in banda ƴaƴana ma me zai zaunar da ni da kai? Ka in ka ci kaɗan halan ma ka sake ni. Ya ce kika ce me? In ka ci kaɗan halan ka sake ni. Ya ce ɗauko takarda da bairo in nuna miki ni ɗan halan ne. Ta tafi ta je ta ɗauko ta yago gashi. Ya ce rubuta, ta ce rubuta, kuma ka rubuta ɗaya uku za ka rubuta. Sai ya haka ya rubuta ya ninke, ci ungo. Ta ce me ka rubuta? Ya ce me kika ce rubuta? Ki karɓa. Ta karɓa, tana buɗewa sai ya ce yanzu ma na fara sanki. Kaga wannan shine mai control, yana da hankali, yana da hikima, yana da dabara. Amma yanzu yayin zamanin nan, yanzu wani ya bugo min da Katsina, wai matarsa tana zuwa aiki, kawai sai ya ce mata kar ta fita, in ta fita a bakacin aurenta. Yana fita ta yi tafiyarta, kuma dama cikon na uku ne. Shine yanzu kuma ya haukace, yanzu ta fara tattara kayanta da 'ya'yanta, kuma dama kaso kusan 50 na abubuwan gidan ita take yi. To shine ya ce wai ba yadda za a gyara. Na ce ina, ai ba zai gyaru ba. Kai fa kace mata in ta fita a bakacin aurenta, aure wasa ne? Kuma mace ai Allah da hikima shi yasa ya hana mata saki, da ya ba su saki da dukkaninku na muku saki uku. Saboda kai mai hankali ne, kai mai hikima ne, mai hangen nesa ne, ba za ka biya ta mace ba. In ka biya ta mace sai kai ta sakinta. Kuma shi sa aka baka saki dan kafin ka yi shi sai ka yi nazari. Amma ka biya wa mace ka ce wai in kin fita a bakacin aurenki, duk wanda ya gwada wannan wallahi sai ta fita. Duk irin haƙurin mace in ka ce mata in kin fita a bakacin aurenki wallahi sai ta fita. Shaiɗan ne zai ta zuga ta sai ta fita. To kai mai hankali ka ce wa matarka wani ta fita a bakacin aurenta? Ba a faɗa wannan, a daina. Ka ce in kin fita ba za a yi miya da nama ba. Sai ta fi jin haushin wannan. Wallahi in kika kuskura kika fita, kin dai ga na siyo miki tsire, wallahi sai na yi wata guda nama bai shiga bakinki ba. Wannan sai ya fi mata ciwo saboda ita ya shafa. Amma aure kai ya shafa, kashe maka shi za ta yi kawai. Amma an kace nama, mata da cin nama musamman kana da halin kawo nama, to sai ta ce iye, eh, ba za ki ci nama ban kika fita. Yauwa, ko ba zan baki ki je biki kaza, ko ba zan miki dinki iri kaza ba. To wannan sai ya fi mata ciwo tunda nata ne. Amma ku daina cewa na gwada wannan, na gwada wannan, na gwada wannan, na ga mafi yawa cikin 100 90 in dai sun gaya matan saka wallahi sai sun fita. Kuma sai mutum ya zo yana wai malam ya za a yi, to ya za a yi, ka kashe aurenka, ka lalata aurenka. To wannan shine abu na. Sannan kuma tafiya, mu mafi yawan mu ba ma tafiya da iyali, saboda tafiya da sai mai haƙuri. Ko haji aka biya maka aka ce ku tafi da matarka, wallahi ba sa aka ci ba a hanyar hajjin nan sai kun yi faɗa. Kun san dalili? Su komai nasu ba sauri, ba gaggawa. Mu kuma komai namu dan sauri ne da gaggawa. In kuka shiga kanti za ta yi siyayya sai ta ɓata ma awa ɗaya, kai kuma kana sauri ka tafi harami, a nan za ku ɓata, ka ce ke ni na yi gaba kya taho kawai. Duk sai ta taya kayan gurin.
La, sai ta gama ciniki ta ce, la, kaga wannan ya fi kyau, sauke min wannan. Sai an sauke, ta ce, kai, ga wancan shuɗin ya fi, sauke min. Kai kuma kana gefe kana kallo, abin duk ya ci ka arai. To a nan za ku ɓata. Ko kawai ta yi ƙawaye ta tafiya ta tabakka, ko ta aje jakar ta tafi, ko kai ta buga waya ta aje waya a wani guri, kai ta bugawa, kai ta bugawa, ta aje a wani guri, ta shiga harkarta. Ta ce, kai, kai ta buga waya gida ba a ɗauka. Haka ne dama, yi ta bugawa ha a ɗauka. Ba a fushi da mata. In muka ce za mu dinga fushi, saki za mu ta yi, ko mu ta kai duka. Yi ta haƙuri ka share. In ta maka duk abin da ta ma, bayan awa ɗaya sai ka ga da kanta ta zo tana ba da haƙuri. Suna da saurin nadama, suna da saurin fushi, ba sa auna magana, haka suke sakan mana ita. To sai mu daure mu cije mai haƙuri, sai abin ya wuce. To wannan shine abu na 10 da ya kamata a kiyaye. Ragowan guda 5 suka rage mana ko? Shine ita kuma haƙƙinta a kanka, kai haƙƙinka a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Man idza nazarta ilaiha sarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, wa idza aqsamta alaiha abarratka. Sune haƙoƙin guda 5. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ta ƙwarai ita ce wacce in kace i za ta yi, in kace bari za ta bari, in kana nan za ta faranta maka rai, in baka nan za ta kare maka kanta da dukiyarka. Ga abu biyar ya fito ko? Yi na yi, bari na bari. In kana gida ta faranta ma rai, in baka nan ta tsare maka kanta da dukiyarka. Domin duk mutumin da ya tafiya abu biyu yake so a kula masa da shi a gidansa, da matarsa da dukiyarsa. To in baka nan, duk abin da ta san dukiyarka ne za ta yi kaffa kaffa, ba za ta bari a bata ko a lalata ko ita ta bata ta lalata ba. Sannan za ta kare ma mutuncin kanta, ba za ta nemi wani ba. Sannan kana nan kuma za ta faranta maka rai, ta yi ma girki, ta yi ma kwalliya, ta yi ma tsafta, ta yi zikiri, ta yi karatun Ƙur'ani, ta yi addu'a, ta zauna da makota da 'yan uwa lafiya, ta faranta maka rai kenan. Ka sa ta wance yi kaza, ta tashi ta yi, wace daina kaza, ta daina. Idan mace ta yi abu biyar ɗin nan, to an samu alheri. Yi na yi, bari na bari, ki faranta masa rai, ki tsare masa mutuncin kanki, ki kula da dukiyarsa. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar, cikon nawa kenan? Cikon 30. To waɗannan su ne saƙonni na ga ango da ya aure, kuma saƙonni na ga abokan ango da suka yi aure, saƙonni na ga waɗanda ba su aure ba sai su haddace, su ɗauka su ajiye, su je su ta karantawa har su haddace. In lokacin aure zo sai a kula da waɗannan ƙa'idodi. Waɗanda suke da aure Allah ya sa musu albarka, ya ba su zaman lafiya. Wanda ba su da aure Allah ya sa su samu tagari. Mazan Allah ya ba su tagari, matan Allah ya ba su nagari. Allah ya ƙara ma jihar nan tamu albarka. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara mata zaman lafiya, ya ƙara inganta mana tsaro da tattalin arziki. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su warkewa. Waɗanda suke cikin talauci Allah ya azurta su, wanda suke da arziki Allah ya ba su wadata. Allah cika zukatanmu da imani da san Allah da san manzansa. Iyayenmu da suke da rai Allah ya sa mu cika da imani mu da su, wanda suka rasu kuma Allah ta'ala ya sa suna aljanna. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, Allah lulluɓe mu da su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.